Ma'aikatan gwamnati sun su nawa ne a cikin al'umma? Kuma idan ka ce kai musu ƙarin albashi, ka sake ƙarin farashi i sake tashi a kasuwa, yanda zai zo i sake gallabar talaka wa inda yake gallabar talaka.
A ya ce wai wata dabara za a yi da ba za a bari kayan masarufi su ƙara farashi ba.
A'a, ba Najeriya ba. A ina so in gaya ma, Najeriya da yawa sai dai ka ga abu a rubuce amma ba ka ga abu a tabbace ba. Saboda abin da ya sa ba zan iya cewa gwamnati ba za ta iya komai ba, amma gwamnatin tana da rauni akan fito da doka, mutum ko ya bi ta ko a hukunta shi. Shi yasa nake ganin cewa wannan ƙarin da aka yi wa jami'an gwamnati ba daidai ba ne. Ƙwara ma a ƙirƙiro wani abu da za a ce yau gashi an sauwaƙa wa talaka. Tunda ni na sani maganar cire subsidy ba zai taɓa yiwuwa a komo da shi ba. Saboda menene? Za ka ga cewa mutane ne ƙalilan suke cin wannan arzikin na maganar subsidy. To ya kamata a cire shi, in ya so kuɗaɗen da suke samun waɗannan tsirarin mutane a banza a shigar da shi mu'amala ta talaka, magana hanya ce, magana asibiti, magana tsaro, magana noma da sauransu, magana ilimi. Kaga wannan shi zai amfani 'yan ƙasa kowa da kowa. Amma ka zo ina ganin abin da yasa ina so ya ɗan shawo kansu ne, ya ɗan lallaɓe su, yana ganin cewa sun ce za su yi yajin aiki.
Wato boran da 'yan
Ina ganin watakila manufarsa kenan, wato ya ɗan kwantar da hankalinsu. Amma su ma idan suna cikin tunani, suna cikin nutsuwa da hangen nesa, sun san wannan nakiyar kan kashi gwamnati ta yi musu.
Su 'yan ƙwadago?
Su 'yan ƙwadagon, su ba wani wannan ƙarin ƙari ne da zai shafe su, ya shafi talaka, kuma ya zama rayuwarsu ba za ta iya canzawa ba. Idan ka ce an zo an musu ƙari, to abin da suke saye ₦1,000 yanzu a ƙarin nan sai ya kai 300,000 ko da 250. To kaga an ba su a hannun dama, an karɓe a hannun hagu.
Naira fa wajen 26,000 aka ce ƙaramin ma'aikaci zai samu na ƙari a
kai. To Allah, ₦26,000 yanzu nawa kake zuwa kake siyo buhun shinkafa? Ya tafi wajen 40,000 da wani abu.
50 dai ba kaɗan.
To 50 ba kaɗan shikenan. Ɗauki albashinsa na da da yake ɗauka, ka ƙara da wannan 20,000 da wani abu, ko rabin buhu ba za ta saya masa ba. Gashi ina da 'ya'ya a makaranta. Sannan zai sai abin da yake na sassare irin taliya, yanzu gashi taliya wajen 11,000 ce da wani abu ko 13. To za ka ga cewa da an bar su ka a yi musu ƙarin, a san yadda za a yi a samu price control a ƙasa. Sannan gwamnati ta shigo abin da ba zai illata ƙasa ba, yanda za a ringa shigowa da shi ta jiragen ruwa domin a sauwaƙa kuma duty. To kaga wannan sai ya fi amfanin 'yan ƙasa fiye da wannan. Amma muna fatan ƙasarmu Najeriya, kullum fatan alheri muke wa shugabanninmu. Allah Ubangiji isa kurakuran da za su yi ko suke yi, Allah ya ba su ikon gyarawa, Allah ya karfafe su, Allah ya riko da hannayen mu. Addu'a ce tamu, domin idan suka riga muna musu muguwa addu'a, to dukkanmu za ta faɗa.
To amma kwamanda,